Na daɗe ina gaya muku, na sha gaya muku kan cewa page na ba na yin iska ba ne, ba na yan jigaliya ba ne, ba na marasa iri ba ne, ba na marasa yawon titi ba ne, ba na marasa aikin yi ba ne, ba na wa'inda sun ga mata a social media ba ne. Na ga wancan ina so mata magana ko ban iya, ko wannan macen ta yi bar matan da social media ne kan magana. A'a, ba irin wa'annan ba ne. Page na na mutane masu hankali ne, page na na classy mutane ne, page na na gentle, sorry, na gentle mutane ne. Ana ƙaro ta mugun s, na gentle mutane ne page ɗina. Yawa na mutane da suka san ciwon kansu na riga muku. Idan baka cikin wa'annan categories ɗin da na lissafa, kar ka zo page na. Baka da wani abu da zaka gaya min ko ka mana ko ka kawo wani abu da zai zama ya ba mu impact a cikin abin da muke. Babu ruwanmu da kai. Kai can ka yanka ka ci gaba da haukarka a social media. Mu ba abin da ya kama kenan ba. Sannan na biyu, zan ƙara jaddada muku cewa ba zo da neman followers social media ba. Idan ina neman followers, na san irin content ɗin da yake ka followers, dan sai in following wannan content ɗin da samun followers ina so. Ba wannan ba ne ya kawo ni. Abin da ya kan social media da na yi, ina so in samu in zamana na yi touching people lives, gani na taɓa rayuwarsu da wani abu da za su ji daɗi, wanda za su riƙa cewa, "Kai, matan nan dai ko babu komai tana." Dan na fi ƙarfin ka kira ni yarinya. Zaka ce matan nan gaskiya ta san me take, tana da mutunci, ta yi kaza, ta yi kaza. Ba na san duk abin da za a zage ni, in jawo iyaye na zagi, in ja ƴan uwana zagi akan cewa ban da mutunci ne, wani abu da rashin mutunci ba na son sa. Saboda duk wanda ya rashin mutunci, ban ga inda ya kai sa rashin mutunci. Duk wanda ga ana yabo, mutuncin ne sa ake yaban sa. So da Allah kar ku zo page na ku nemi ku faɗi magana ko ka nemi ka yago magana ta cikin bakin ka ka faɗa, ba na so. Kar ku sake. Ba wannan abun ba ne ya kan na ga ba neman followers ba ne. Bari a ce idan kana neman aure nan ka zo, tsakani da Allah za mu tsami neman maka aure, kuma ba sai kana following ɗina ba za a nema maka aure. In kana so ka follow, in baka so ka bari, babu wanda ya saka dole. Da Allah ku daina wannan abu. I'm not here because of followers. Bari a ce za a ce wani ba shi ba ne damuwata. Na ga muku, idan ina son followers, na san content ɗin da yake ka followers. To ba shi ba ne a gabana. Na gaya muku abin da yake gabana yau, ku sani. Sannan ga masu zuwa sai su dage maka, sai su ce maka, "Ai ke kaza kaza ce, ya kika kaza, kika kaza." For example, ai ke kin girma ko me, ko ke kina da aure ko baki da aure, kin kaza. Kai, baran gaya muku ta magana. Ni na gaya muku, mata za a ce min ba yarinya ba, so mutum ba zai kalle ni cewa yana so min gyara irin wannan abin, ni ban san me nake ba. Ƙarya kuke yi wallahi. A wannan shekarun na san komai, kuma na san me nake, kuma na san abin da yake da kyau, na san kuma abin da ba shi da kyau. Kowa must ko saboda kuna kallon wa'ancan duk abin da ya faru a ruwa in suka sha sai an zo social media an faɗa, sannan za mu gaya muku me muke ciki. Ba za mu faɗa ba. Shekarun mu sun wuce. Da kuna son kusan sirrin mu, da kun maza maza an riga haifa ku kafin mu, sai mu yi kwaban mu a baya ku gani, hankalin ku ya kwanta. Why must you ku ce wai duk abin da muke ci sai mun zo social media mun ce muna kaso ku kafa mana shaida? Kar Allah isa ku kafa mana shaida. Dama neman shaida ku ake yi. Allah ya san me yake cikin zuciya mu, da zuciya yake aiki, saboda haka shi ya san me muke ciki. Ba za mu zo mu kama ce ai ni kaza, ai ni kaza, ai ni kaza. Me kuke so ku mai da mu ne? Duk abin da muka kuna kamar kun fi mu ko kamar kun fi mu daidai, eh, ta yi kaza, ta kaza, saboda ita kaza. Kai, idan ne video sai in goge video su 10, saboda maybe na yi magana, ina ga maganar ba ta min daɗi ba, ina kai wannan magana ba ta daidai ba, sai in goge. Maybe na yi dama ni ba na kiran sunan mutane ba, abin da ya dame ni, bai san me sa in kira sunan ka ba. Maybe na yi wani abu ko background ɗina na nuno wani abu da bai kamata a background, sai in goge bidiyon. Ga bidiyon yayi abin da yake son faɗa na faɗa, ba dole ba ne in ƙara maimaita irinsa, amma sai in duba maybe background ɗina ni bidiyon ko a cikin gidana nake, wani abu ya fita da bai kamata a ce ya fita an gan shi ba, na cire. Babu abin da bai kamata a ce an gan shi a gidanka ba, kawai bai kamata ba ne ka sami yar kona guda ɗaya kasance nan kake. Mijina ya san ina yin wannan abu. Har zuwa ake wanda suka san shi sai suna neman mata ko suna neman miji ya mun magana, that means ya san abin da yake ya ban ina yi. So kar ka zo nan kar ka ce mu ne mata aure kaza kaza. To ni ba irin wa'annan matan auren bace. Mijina knows what I'm doing, ya sani. Kuma abin da ya sa wutar na taɓa bidiyo na ce wani ya je ya samu mijina ce kaza kaza ne, Allah ya ta tana ce in dai har za a yi haka mijinki bai sani ba ke Allah ya isa. Ita ma na bata amsa, iyali ta ne. Dan me isa ka ɗauka ya wanda zai wannan abu ya ga mijinka, ya ɗauka mijinka bai sani ba ne kake yi, shine zai je ya haɗa ka da shi, saboda shi shedan ne, babu abin da yake so illa ya ga raba sunna, shedan ne shi, shine zai haka. Amma ko shawara yake son baka, zai ce maka ka tsaya ya magana da kai, yauwa tsaya, me yake da suna, me ya kai ba daidai bai baka shawara, in ka iri sai ga mijinka. To haka muka ɗauke ku. Kuma duk abin da za ka yi shi a social media, ita ma da ta faɗo ta taɓa min wannan maganar kan cewa ita ba mai hankali ba ce ba, abin social media ba zai taɓa buya ba, wallahi sai kowa ya gani. So duk abin da za ka ɓoye baka zuwa da shi social media.
So har kullum abin da nake so in faɗa kenan, ku gyara zaman ku. Ni dan Allah ba yarinya bace. Yau ni ba yarinya bace da za ku ce wai a'a, I have to komai zan yi na zo social media in ce kaza, sannan ku min shaida ku ce min eh, ai ta ce ita kaza, ta ce kaza. A'a, I keep my things a cikin zuciyana da cikina. Ba a yi shi dan a ci abinci ba da Hausa suka ce. An yi shi dan ya aje magana. If you baka da sirri, dan ba mutum ba ne kai. Kai ba mutum ba ne in baka da sirri. Idan baka da sirrin, kamar a shekarun nan nawa, ba za ka iya aje abu akan ka ba, ka san wannan mai kyau ne a faɗa, wannan ba mai kyau ba ne ba za a faɗe shi ba. That means baka da sirri. Bari ga muku wani labari. Wannan abin da nake na matchmaking, ba irin cin mutuncin da ba a min da zagi kakko ko ina shigowa nan wasa in wasa in dariya ko in wuce ta in yi abin da ya kamata ne na wuce. Wannan sun karɓi namba na. Idan sun yi idan company ana magana, sometimes zan ce a bani ne magana. So ni aka rijista, ni na san mutum zan magana da shi, sai a ga magana ta banza. Kayan rijista amma ka ga magana da bata dace ba. Wani lokacin sai na ce to ai haƙuri da Allah, a san magana za a riƙa ga mana. Ba fa komai zaka zo ka gaya ba. No, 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 no. Ba komai zaka zo gurin mu ka gaya wa sakatare mu. Sakatare mu ma da bata san ku ban aka mata magana basarwa take ta watsar da mutum cigaba da sabgata. When you are ready kai magana ta kirki kuma tana burge na, in you are ready kai magana ta masu hankali, then you talk to her. Wani lokacin na mata faɗa, amma idan na tuna da inda kuke mutane magana, ina ganin sometimes go gara ba ku back to back yadda kuke so. Gara barin gaya muku, kowa da kuga yana ina magana in kina ikirarin ina da girma na, ina da girma, bana son mutunci na zube, bana son azuma da mutunci, bana son azuma da mutunci. Akwai sometimes da za ku mun wani abin da mutunci na ba zai zube, amma I will keep my girma a gefe. Let me wear your shekaru, let us do it in yanda kake so kake so a yi. Abin da yake so gane shine, bayan na ce zamanin yayyuna da suka ina kallon su, na zo na cina wani zo na cin still ina cin naka. So that means babu abin da za ka ga ni na fi ka ganin baya ma, na ga baya ma, kai baka ga bayan ba, gaban kake gani. Kuma Allah ya bani dama har yanzu ina nan ana gaban da ni. So please know how to talk to us. Dala in kun zo mana magana, ku sai za ku riƙa magana da mu. Kar ku ɗebo zancen ku kamar kashi ku to pam ku gaya wa mutane. Da Allah idan ba ku da tarbiyya, na ga muku ba ma buƙatar masu rashin tarbiyya a wajen nan. Masu tarbiyya muke so, da suka iya magana da mutane muke so. Wallahi ita ma sadaka ce, iya magana mai daɗi mutum ya ci. Na gode muku. Wannan abubuwan suna yawanci mutuwa ƙwarya mai zuwa sai za su yi maka wani gyara ko wani abu ko wani abu. So don shekarun ku 30 da wani abu za ku yi gyara. Mun zama mahaukata kenan. To Allah bai bai mu a mahaukata ba, Allah ya ba mu muna da hankali da muka kai shekarun, sai Allah ya jefa mana hankali mun san me muke. Ku san me kuke, ku nemi sa'annan ku wannan abin da su da Allah. Matchmaking muna nan muna yi, wanda yake son aure ko take son aure za ku iya magana. In Allah ya za mu ƙoƙari mu linkin ɗinku da mutanen kirki, mutanen arziki. Yawa, na gode. Da Allah kar a ga dan ƙwallon haka a ce hajiya kazama ce, wallahi gashi na. Wasu oils nake amfani da shi na kai. So su ne in na shafa kuma dole sai ya tattaɓa min hulun da nake sa ko dan kwali ko wani abu. So kuma abin da ya sa ina amfani da su, because gashi na yana da laushi kamar na Larabawa, so dole sai an mashi amfani da wannan. Za a ce ya ce ne da yake nan. Na biyu kuma bana iya barin gashi na in ja dan kwali baya, in bar ɗin gashi na fito a waje ɗin nan, sai dan kwalin ba zai ɓaci da mai ba da sauransu. To bana iya wannan saboda kusan mai girma iya girma dan kwalliya da za mu iya wanda za mu yi. Amma ni da mun tun ina yarinya bai iya fito da gashi ba gaskiya. In fito da gashi na ban iya ba, sai in ga dan kwali na kai na yi wani haka ba ke gari. So na fi gane wa in turo shi haka ɗin nan. So thank you so much wanda suka karanta suka saurare ni. Da fatan wanda suke da irin wannan halin ya shige su, da Allah da Annabi ku daina zuwa page mu kuna har da Allah da Annabi ke hada ku. Allah fa baya son abin da shine abin da bai shafe ka sa baki. Manzon Allah ya ce ka faɗa alheri ko kai shiru. Da Allah in abin da bai shafe ka ba kai tafiya ka. In harka ce ake ta Allah kaga za a saba hanyar Allah, wannan an ce kai magana dole. Amma ba saba muka yi maka ba, idan ba za ku biyo mu DM ku ce mana abin da aka yi ba daidai ba, mu gaya muku, da Allah ku daina zuwa cikin mutane kuna tunanin kamar kun tsinka mu ne. A abu ku tsinka mu, kun tsinka kanku ne wallahi. Saboda masu kallo suna, masu ji suke kan pejin suna yi, sun san cewa suna dubawa, sun san cewa wa'annan ba ku san ciwon kanku ba, ku masu zuwa ku comment ɗin wulaƙan san cewa kawai yan ƙauye ne, yan yawo akan titi ne kawai, yan yawo akan titi su ne kawai kuke yi. To haka mutane suke ɗaukan ku. Garan mako gyara in kuna kallo za a ce muku ai ko a kun iya. A'a, ka kullum ka riƙa sticking nose ɗinka into people's business wanda bai shafe ka ba. Gaskiya ƙauyenci ne. Abu bai shafe ka ba, babu ruwanka a cikinsa. Shine magana. Na gode.